Sha'anin lafiya shi ma yana daga cikin abubuwa masu tasiri a zamantakewar al'umma. Me kuka tanadar wa fannin sashen lafiya Albasu?
To alhamdulillahi, da farko fannin lafiya na daga cikin ɓangaren da muke baiwa muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin kowa tallafi ga al'ummar ƙaramar hukumar mu, babu ɓangaren da nake baiwa muhimmanci kamar kiwon lafiya. Domin shi kiwon lafiya abu ne da baya kwankwasa ƙofa in mutum zai rai lafiya. Ka kwanta kalau sai ka tashi da safe baka da lafiya. Kuma ya kasance cewa mutum ba shi da yadda zai yi ya maganta wa kansa wannan rashin lafiya da ya tashi da ita. Saboda haka nake baiwa na ɓangare muhimmanci ƙwarai da gaske fiye da kowane ma ɓangare na tallafawa al'umma. A faɗin ƙaramar hukumar Albasu, a kowace mazaɓa muna da asibitoci. Ko muna da asibiti wanda a mazaɓun guda 10 ya zuwa yanzu muna da asibitin kwanciya a kamar mazaɓu shida ko bakwai, wanda mata za su je su kwanta su haihu, mara lafiya za a kwantar da shi a yi masa magani. Kuma tsarinmu ne sauran mazaɓu uku ɗin da ba su da asibiti na kwanciya, muna nan da shiri na faɗaɗa wayannan asibiti su ma ya kasance cewa an mai da su na kwanciya, ta yadda idan mutum bai da lafiya ba sai ya bar garinsu ya tafi wani garin neman magani ba. A dukkan asibitocin muna son mu tabbatar da cewa duk mara lafiya zai je a duba shi, a ba shi magani domin ya samu lafiya.
Ranka daɗe, musamman ma sha'anin mata ɗinnan masu juna biyu, batun haihuwa ɗinnan yana da tasiri, don wasu wuraren za ga a amalanke ne ko a babur za a ɗauko mai ciki, kuma ga watakila a ce hanya ba kyau. Kaga idan aka ƙara bunƙasa wannan abun zai taimaka.
To alhamdulillahi, akwai wasu ƙungiyoyi waɗanda suke taimaka mana matuƙa da gaske ta wannan ɓangare. Misali, akwai wata ƙungiya wadda ake kira Impact. Ƙungiya ce wadda ta zo domin tallafawa a ɓangaren kiwon lafiya a faɗin wannan jiha tamu. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya da ta zo Albasu ta zagaya ta duba wuraren da take ganin cewa akwai mutane da yawa, amma asibitin da ake da shi ya yi kaɗan domin ya ɗauki nauyin al'ummar da suke wannan mazaɓu. Aƙalla akwai mazaɓu uku wanda wannan ƙungiya ta zo ta gina mana asibitoci na kwanciya. Kuma tsarinsu ba wai kawai wajen kwantar da marasa lafiyar ba, har ma da gidajen ma'aikatan duka a cikin tsarinsu.
Kenan an tura ɗan birni kaga ba zai korafin cewa ba masauki.
Kwarai da gaske. So akwai gidajen ma'aikatan kiwon lafiya a dukkan asibitocin nan guda uku da suka gina. Sun gina a garin a mazaɓar Gagarame, sun gina mana a mazaɓar Duja da kuma a garin Faragai. So waɗannan asibitoci kusan sun kammala su. Abin da ya rage kawai za mu zo da tsari da za a zuba kayan aiki a ciki domin a fara amfani da su. Saboda haka a fannin lafiya lafiyar rasulihi a karamar kuma Albasu muna kai, kuma abu ne wanda yake kamar nake faɗa, aiki ne da yake ci gaba. Ba za a ce eh gashi an gama kammalawa ko ina da ko ina ba, to amma dai mun yi nisa ƙwarai da gaske. Yan wuraren da suka rage ba mu kammala faɗaɗa asibitinsu domin mata su rinka haihuwa ba, ba sun mazaɓu guda biyu ko uku ba daga cikin mazaɓunmu guda 10.
Na'am. To ɗazu na ji kayi maganar mata, ana tallafawa mata. Lalle a tafiya ta siyasa fa mata da matasa suna da matuƙar tasiri, kuma su ne makashin bayan al'umma. Su kuma matasa me aka tanadar musu?
To, na farko wannan shine shiri na farko na mata da aka zo da shi. Kuma a nan ina son amfani da wannan dama na godewa 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya. Domin kowannensu yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske ta fanni daban-daban, musamman tallafawa matasa, domin duk gaba ɗayansu akwai tallafi da suka yi ga matasa na ba su babura da kuma tallafi na kuɗi a lokacin daban-daban. Mu a matakin wani ƙaramar hukuma mun ɗauki matasa wanda duk wata muna ba su allowance domin taimaka musu. In ga duba abin da mu muke yi a matakin ƙaramar hukuma a duk wata da abin da 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya suke yi a zuwa wannan lokaci, an taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen tallafawa matasa. Kuma alhamdulillahi abu ne wanda ake ci gaba da shi daga lokaci zuwa lokaci, wanda bature ke cewa periodically, duka ake yin waɗannan abubuwa domin taimakawa matasa a faɗin ƙaramar hukumar Albasu.
To bari mu ɗan yi baya kaɗan, ranka dai. Ɗazu na ji kayi magana cewa zaman lafiya shine ƙashin bayan kowace al'umma. Wannan ta sa kuka je aka shata fitar da burtalai da makiyayan ruwa da kuma hanyoyin da shanu suke bi. Da za a samu wani mutum wanda zai zo a ce ya handame irin waɗannan gurare da kuka dawo da su, za ku raga masa kuwa?
To ai alhamdulillahi da kafa wannan ma'aikata da aka yi ta ministry ta livestock, ta dabbobi.
Kula da Albarkatun dabbobi haka.
Yawwa. Ai akwai dokoki da ka'idoji waɗanda aka shimfiɗa wanda duk wanda ya karya ga hukuncin da zai hau kansa, da hukuncin za a yi masa. Saboda haka abu ne ba aka yi a tsare ba kara da ba, ko menene daki daki ne. Mu a koda yaushe muna tabbatar da cewa an samu dawwammamen zaman lafiya tsakanin al'umma, da makiyayan da manoman duk gaba ɗaya suna ƙarƙashin mu. Saboda a kowane lokaci abin da muke yi shine mu tabbatar da adalci, wanda shine zai tabbatar da dawwammamen zaman lafiya tsakanin al'umma. Saboda haka muna nan muna tabbatarwa da cewa an bi doka da oda kamar yadda ƙa'ida ta shimfiɗa.
Ranka ya daɗe, a bayanan da kai galibi a lokacin da kuke yaƙin neman zaɓe, zan ji kana cewa bangar siyasa ko jagaliya ba ta daga cikin abubuwan da ku kuke sha'awa. Burinku shine matasan Albasu su zama masu karatu da ilimi da kuma koyon sana'o'i. Ina aka tsaya batun koyawa matasa sana'a da kuma bunƙasa sha'anin ilimi?
Wato maganar shaye-shaye ga matasa matsala ce babba wadda muka zo muka taras. Kuma ya zuwa yanzu muna iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa dukkan matasanmu na faɗin ƙaramar hukumar Albasu muna jawo su jika domin mu zauna da su wajen yi musu bita, gargaɗi da illar shaye-shaye take kawowa. Duk abin da za mu yi, muna son ya zama cewa al'ummar mu, musamman matasa manyan gobe, mun sa su akan hanya wadda za su dogara da kansu. Alhamdulillah, akwai tsare-tsare wanda gwamnatin jiha ta bullo da su na koyan sana'o'i, musamman akwai wurare irin su Dangote Skill Acquisition Center da kuma wajen koyan kiwon kifi a Tukui da sauran wurare da gwamnati ta zo da ta zo da ta samar wajen koyawa matasa sana'o'i na dogaro da kai. To muna kan wannan. Kuma bayan wannan akwai tsare-tsare da muke da shi na tura matasa maza da mata makarantu na koyon kiwon lafiya. Akwai a Kazaure, akwai a nan Kano, makarantu da yawa. Ya zuwa yanzu ƙaramar hukumar Albasu ta tura yara kusan 200 wannan makarantu duka a scholarship ɗin ƙaramar hukuma domin su je su koyi sana'o'i, musamman na ɓangaren kiwon lafiya, don dogaro da kai.
Wato ranka daɗe dai, a hikimar da kuke so ku yi shine waɗancan asibitoci da kuka samar, ku samar da masu riƙe sayan asalin Albasu?
Tsarinmu, wato burinmu shine muna son dukkan ma'aikata na kiwon lafiya ya zama cewa kowace mazaɓa Mun samar da isassun ma'aikatan kiwon lafiya waɗanda za su yi aiki a wannan mazaɓa ba tare da sun an kai su wani garin ba. Saboda a lokacin da a wannan mara da muke ciki, maganar muhalli da kuma sufuri babban abu ne. Idan kai la'akari da wajen kwana da kuma kuɗin zirga-zirgar kullum a je a dawo, abu ne wanda yake ya yi yawa. Saboda haka muke son ya zama cewa kowace mazaɓa, malaman asibiti da za su yi aiki a wannan asibiti ya zama cewa 'yan wani mazaɓan ne, ta yadda kawai da safe mace za ta tattaki daga gidan mijinta ta tafi asibiti, ta je ta yi aiki, da yamma ta dawo gida. Wannan shine burinmu, ba tare da ka bar garinku ka tafi wani garin ba. To da haka ne muka fito da wannan tsari na tura yaranmu maza da mata su je wannan makarantu na kiwon lafiya, domin ya kasance cewa dukkan mazaɓinmu an horar da isassun ma'aikatan kiwon lafiya da za su yi aiki a asibitocin nan namu na mazaɓinmu 10 na ƙaramar hukumar Albasu.
Yanzu ranka daɗe, a wata guda kuna kashe kimanin nawa wajen ba da wannan tallafi?
Wato abin da yake faruwa, scholarship ne wanda kowace makaranta akwai yadda package ɗinta yake.
Na gane.
To kuma sai muka tsari na cewa mu mu tura yaran, amma daga source daga ministry zai zama cewa su kuma ake biyan su, tunda akwai yarjejeniya da su makarantun. Mu ba da ɗaliban kuma daga joint account da ake da shi a matakin jiha, daga ministry ciki ake processing, ake biyan su periodically. So ba ni da figure din exactly da ka, saboda makarantun daban-daban ne. Wasu ma a jihar Jigawa suke, a Kazaure, wasu a Dutse, wasu kuma a nan Kano haka, tun da duka muna makwabtaka da waɗannan Jihohi.
jihohi. Me ya fatanka ga al'ummar Albasu?
Da farko ina son na miƙa godiya ta ga al'ummar ƙaramar hukumar Albasu saboda goyon baya da addu'a da ake mana. Alhamdulillahi, a ƙaramar hukumar Albasu muna zaune lafiya, ba mu da matsaloli kamar yadda wasu ƙananan hukumomin suke fuskanta, musamman a ɓangaren tsaro. Da addu'a da goyon bayan al'ummar ƙaramar hukumar Albasu, muna da zaman lafiya ƙwarai da gaske a ƙaramar hukumar Albasu. Don haka dukkan tsare-tsaren nan na abubuwa da gwamnati take yi, a zama cewa al'ummar ƙaramar hukumar Albasu suna yabawa ƙwarai da gaske.